عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara saduwa mu wannan majalisi da muke karanta wannan littafi mai albarka, aljami al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari na amirul mu'minin fil hadith Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah الجعفي مولاهم البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Wannan ba manta ba, a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 16 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma a majalisin da ya gabata mun ɗauko bayani akan yadda Imam Bukhari ya tsara babukan littafinsa da kuma alaƙan babukan da kuma hadisan da yake kawowa a ƙarƙashin kowane babi, tattaunawa akan wannan saboda a fahimci wannan littafi, alaƙance shi yadda shi Imam Bukhari wato ya rubuta shi. A ci gaba da wannan bayani da yadda Imam Bukhari salon da ya bi a wajen saka hadisi a babi da kuma yadda yake babin kansa, a Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yake cewa wa kathiran ma yutarjimu bi lafzil istifham. So da yawa Imam Bukhari zai yi tarjama a babi da sigan tambaya, yayi babi da sigar tambaya, ka qaulihi, kaman faɗinsa, babun hal yakunu kaza, babin da ya zo don bayanin shin yana kasancewa kaza, au man qala kaza, ko kuma wanda ya ce kaza, wa nahwi dhalik, da makamancin haka. Yakan yi haka ne wa dhalika haythu la yattajihu lahu al-jazmu bi ahdi al-ihtimalaini. Yakan yi amfani da wannan uslubin ne a lokacin da wato ɓangarorin da ihtimalin da ke cikin hadisin guda biyu ko fiye da haka babu ɗaya da ya rinjaya masa, yake ganin cewa ba zai iya yanke magana akan abu ɗaya daga cikin abin da yake cikin hadisan ba, saboda ka sai ya kawo shi da wannan siga na tambaya. Wa gharaduhu, abin da yake nufi da haka bayan, yayi bayani hal yathbutu dhalika al-hukm aw lam yathbut, shin wannan hukuncin ya tabbata ko bai tabbata ba. Fayutarjimu ala al-hukmi wa muraduhu ma yatafassaru ba'du min ithbatihi aw nafihi. Sai yayi tarjama, yayi babi, ya faɗi hukuncin a babin. Abin da yake nufi wannan abin da ya faɗa a babin zai bayyana, fassararsa zai bayyana a abin da zai kawo na hadisi wajen tabbatarwa ko kuma korewa, ko annahu muhtamil lahuma, ko kuma har yanzu a hadisin ma babu abin da za a iya yankewa guda ɗaya.
Wa rubbama kana ahadul muhtamilaini azhar, zai iya yiwuwa kuma ɗaya daga cikin abubuwan da babin zai iya ɗauka da ake tsammani ɗayansu ya fi fitowa fili sama da ɗaya. Wa gharaduhu, abin da yake nufi da wannan duka, an yubqiya lin nazari majalan, ya barwa bincike wato fagensa, ya barwa mutane su ma su yi ƙoƙari wajen rinjayar da ɗaya daga cikin waɗannan, kowa ya kalla ya watsa ƙwaƙwalwarsa wajen ƙoƙarin gano wato wannan hukunci a cikin hadisin wanne ne ya rinjaya a ciki. Wa yunabbihu ala anna hunaka muhtamal lahuma wa yunabbihu ala anna hunaka ihtimalan aw ta'arudan, kuma yakan yi tambihi da haka kan cewa akwai yiwuwar akwai ihtimal wato zantuka a cikin wannan abin da yake faɗi a babin nan, aw ta'arudan ko cin karo, nau'i na cin karo wanda asali a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko alkur'ani ko wahayi babu cin karo a tsakaninsu, sai dai cin karon zai iya yiwuwa ne ta ɓangaren shi wadda yake kallon nassi ɗin, ko kuma hukunce-hukuncen da za a iya fitowa da su daga cikin hadisin zai iya ɗaukan wannan, zai iya ɗaukan wancan, wanda wannan ta'arud yujibu tawaqquf, zai wato wajabta mutum ya tsaya wajen yanke ɗaya daga cikin abin da ake ganin hadisin yake magana a kai. Haithu ya taqid, ta inda yake tsammani shi yake itikadin cewa anna fihi ijmalan, akwai ijmali a ciki, wato ba a fayyace abin da yake ciki ba. Wadda irin wannan Imam Bukhari da ya zo magana akan halaccin sallan nafila bayan la'asar, ya tattaro dukkan hadisin da ake ganin suke halattawa wadda kuma suke haramta sallah bayan la'asar, sai bai yanke wani abu a ciki ba, bai a babukan da ya yi shi bai fito ya nuna cewa wato ya halatta sallah bayan la'asar ko kuma bai halatta ba. Amma dai abin da ya yi ya bawo babi ya kuma koro hadisan da duk za a iya waɗanda suke ganin halacci da waɗanda suke ganin wato haramci, sai ya ƙyale kai mai karatu ka duba ka gani wanne ne za ka rinjayar a ciki. Saboda haka a nan shi ne bayanin da Alhafiz Ibn Hajar yake faɗa, yakan yi haka wanda wani lokaci a idan cin karo wato ya fito wa mutum a tsakanin dalilai ko alkur'ani ko hadisi, akwai hanyoyin da malamai suke bi wajen haɗa tsakanin waɗannan dalilai, saboda kamar yadda na ce an yi ittifaki babu cin karo tsakanin nassosi na wahayi, sawa'un ƙur'ani da ƙur'ani ko hadisi da hadisi ko ƙur'ani da hadisi, babu cin karo har abada. Sai dai cin karon yana faruwa ne daga ɓangaren mai karatu, mai kallo, abin ya rikice masa. To a wannan fage malamai sun saka hanyoyi da za a fita daga wannan cin karon da yake bayyana wa mai kallo ko mai karatu. Wato ko ya zamana akwai yiwuwar a haɗa dukkan ɓangarorin nan guda biyu da ake ganin kamar akwai cin karo a ciki, kamar hadisan da suke bayani na wato sallan nafila bayan la'asar ko halacci ko rashin halacci. Akwai wanda suka yi jam'in cewa waɗannan hadisan babu cin karo a tsakaninsu, wadda akwai hadisin Ali ibn Abi Talib da ya zo a sunan na Abi Dawud da ke cewa sallan wato nafila bayan la'asar, wato ba a sallah bayan la'asar sai dai in rana tana sama, wato matuƙar rana ba ta kai ga fasifasi ta kusan faɗuwa ba, to kenan ya halatta a yi sallah. Kenan waɗancan hadisai za a fassara su da wannan hadisi wadda ke gwada cewa za a yi jam'i tsakaninsu. Saboda haka kenan shi Imam Bukhari ke cewa na ɗaya akwai jam'i Na biyu kuma akwai naskhi, a tabbata cewa wadda ya hana ya gabaci wadda ya halatta. Misali irin hadisan ziyaran kabari, da farkon musulunci annabin Allah ya haramta mutum ya ziyarci kabari ko kaburbura, daga baya ce fazuruha. Kenan wannan halaccin ziyara ya goge wancan hani da da aka hana, wanda kenan wannan yana yiwuwa ne idan aka san lokaci cewa wannan ya gabaci wannan. Kamar yadda Allah a Ƙur'ani akwai nashu, cewa da mace in mijinta ya rasu za ta zauna shekara guda, aka zo aka shafe wannan hukunci ta zauna wata 4 da kwana 10, da dai sauransu misalai a cikin Alƙur'ani. Sukan ce wannan yana da cikin hanyoyin da ake fita daga nassosin da ake kallon su zahirin su cewa akwai cin karo da juna. Abu na uku, tarjihi, wato a rinjayar da ɓangare ɗaya akan ɗaya, ko ɓangaren halacci akan haramci, ko ɓangaren haramci akan halacci. Wannan shi ma akwai ƙa'idodi da aka saka, kusan hanyoyin da ake bi wajen tarjihi sama da 50 wanda malamai suka lissafa, malamin usulu da malamin mustalahul hadith duk sun lissafa cewa akwai hanyoyin da ake bi wajen rinjayar da wannan riwaya akan wannan, ko ya zamana cewa yawan waɗanda suka ruwaito sun fi wannan. Misali mas'alar sakin mace a lokacin da take al'ada, la shakka an samu ɗaliban Abdullahi bin Umar wanda shine hadisi na asali a wannan babin. An samu ɗalibansa sun kasu kashi biyu wajen ruwaito wannan hadisin daga Abdullahi bin Umar, wanda waɗansu ruwaito cewa wannan sakin da Abdullahi bin Umar ya yi an yi la'akari da sakin cewa ta saku a wannan yanayin. Waɗansu kuma sun ruwaito akan cewa a'a, wannan sakin ba a yi la'akari da shi ba. To wannan malamai sun zo suna tattaunawa idan mutum ya saki matarsa a cikin al'ada, shin ta saku ko bata saku ba? To daga cikin wanda suke tafiya kan cewa ta saku sun rinjayar da riwayan waɗanda suka ruwaito daga Abdullahi bin Umar cewa an ƙirga masa wannan sakin su suka fi yawa. Saboda ka sun rinjayar ta hanyar wato alkathra, ba wai yawa kawai ba, yawa da kuma wato cikan sharuɗan karɓar riwaya. Saboda haka kenan wannan hanyoyi guda uku kusan malamai sun ittifaki a kansu. Akwai wadda Hanafiya suka ɗauka ƙari a kan shine na huɗu, shine cewa idan aka kasa tantancewa ko a ce nasku ne ko jam'i ko kuma tarjihi, aka kasa ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan, ya ce shi kenan a ƙyale su duka, kar a yi amfani da su, a nemi wani abun daban. Akwai kuma Hanabila, su kuma sun ƙara na huɗu a gurinsu, shine tawakkufi. A nan kar ka yi fatawa da wannan, kar ka yi da wannan, ka tsaya tun da ba abin da ya bayyana maka. Dan samu a shi Imam Ahmad bin Hanbal a mas'alar wato wucewan mace a gaban mai sallah, shin yana bata, tana bata mutum sallah ko bata batawa? To hadisan da suka zo inkarin da Aisha ta yi wa hadisan da suka zo cewa mace tana ɓata sallah, ya sa saboda ta ba da dalilin ta kan kwanta a gaban annabin Allah yana sallah. Saboda wannan ya saka shi Imam Ahmad bin Hanbal ya tawakkufi a wannan mas'ala ɗin, bai yanke wani abu a ciki ba. Saboda haka kakan samu kanka irin wannan yanayi, dalilan ka gansu ga sunan kowanne a cikinsu yana da karfinsa, ka kasa yin tarjihi ko jam'i wanda ba zai yi a yi jam'i ba, ka kasa kuma sanin wanne ne ya riga wani, balle ka ce wannan ya shafe wannan, ko kuma ka samu wani dalilin da zaka rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Saboda haka sai ce nan sai ka yi tawakkufi, kar ka yi fatawa da kowanne a ciki. Yake cewa ko kuma ya takidu anna fihi ijmalan, ko kuma ta inda yake tsammanin cewa akwai ijmali, wato ba a fayyace shi ba, an kawo shi a dunkule ta inda zai iya ɗaukan fassarori daban-daban. Aw yakunu al-mudriku mukhtalifan Fil istidlal bihi, ko kuma ya kasance wato abinda za a iya fahimta a ciki an samu saɓani wajen ɗaukan wannan shine dalili, wanda zai iya yiwuwa akwai saɓani, saɓanin nan ya zama na cewa da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren suna kafa dalili da abu ɗaya, wanda ake cewa duk wani dalilin da ihtimali na zai iya zama wa dalili wa wannan ya zama dalili wa wancan, to duka sai a bashi kar a kafa dalili da shi, a nemo wani abin daban a kafa dalili da shi. A yake cewa a bihi wa kathiran ma yutarjimu bi amrin zahiruhu qalilul jadwa. Wani lokaci har yanzu daga cikin salon da Imam al-Bukhari yayi amfani da shi wajen babukan da yake sakawa a cikin littafinsa, yakan yi tarjama, wato yayi babi da wani al'amari zahirinsa kaman bayi da wani amfani. Ga me yasa Imam al-Bukhari ya kawo wannan? Kamar wannan ba wata mas'ala bace da ya kamata ya kawo ta. Lakin nau idza haqqaqahu al-muta'ammilu ajda. Amma idan da mai kallo zai yi zurfin tunani akan abin da ya kawo wannan, to da sai ya ga cewa Imam al-Bukhari yana son ya fito da wata fa'ida ne a cikin wannan abin da ya faɗa. Ka kaulihi, kaman faɗinsa, babun qaulur rajuli ma sallaina, babin da ya zo don bayanin faɗin mutum ba mu yi sallah ba. Fa innahu ashara bihi ila raddi ala man kariha dhalik. Imam al-Bukhari ya ka wannan ne dan dai yayi raddi wa wanda yake inkarin mutum ya faɗi haka. Kaga a fakaice yana nuna maka shi bai ce maka zan yi raddi ba, wanda wannan uslubinsa ne, amma ya riga ya karanta maganganun da waɗansu malamai suke inkarin irin wannan, sai ya ga wannan maganar su ta saba wa abin da ya tabbata, shine sai ya kawo cewa babin da ya zo don bayanin mutum ya ce ban yi sallah ba ko ba mu yi sallah ba, waɗanda suke inkarin su ne da gaskiya ko ba su ba ne, shin abin da suka faɗa akwai dalili a kai ko babu. Saboda haka wa minhu qawlu, daga ciki akwai faɗinsa, babu qawlin rajuli fatatna sala, babin da zo da bayanin mutum ya ce sallah ta wuce mana ko ta kuɓuce mana. Wannan duk wani raddi ne a fakaice ga waɗanda suke inkarin irin faɗin haka ɗin a shari'a. Wa ashara bidhalika, yana ishara da haka ila raddi ala man kariha itlaqu hadha al-lafz, ya ishara da haka ne wajen inkari ga waɗanda suke wato a inkarin itlaqin wannan lafazi, kamar yadda yake hakan nan babu hal yuqalu Ramadan, shin babin da ya zo don cewa za a iya cewa Ramadan kawai ba tare da an ce shahru Ramadan ba? Da akwai masu inkari, sai ya kawo dalili da yake tabbatar da abin da ya babi a kai don ya nuna maka cewa waɗanda suka faɗi wancan ko suke inkari ba su da wani dalili, ga dalili ya tabbata saɓanin wannan abin da suka yi inkarin da sauransu. A wani lokaci har yanzu wa kathiran ma yutarjimu bi amrin mukhtassin bi ba'd al-waqa'i', wani lokacin yakan yi tarjama yayi babi akan waɗansu al'amuran da suka shafi wata waƙi'a, la yadhhar fi badi'ir ra'yi, wanda a farkon kallo ba za ka iya fahimtar me yasa yayi haka ɗin ba, me fa'idar haka. Yake cewa ka kaulihi, kamar faɗin Imam al-Bukhari, babu stiyakil imami bi hadarati ra'iyatihi, babin da yake bayanin halaccin wato shugaba yayi aswaki a gaban wato wanda yake shugabancinsu, gaban talakawansa kenan. Fa innahu lamma kana al-istiyaqu qad yadhunnu annahu min af'al al-mihnati, tunda ya kasance zai iya yiwuwa shi aswaki za a iya tsammanin wani abu ne na kaskanci, Fala'alla ba'd an-nas yatawahham, saboda haka waɗansu mutane za su zaci cewa anna ikhfa'ahu aula mura'atan lil muru'a, cewa mutum ya ɓuya lokacin da yake aswaki shi yafi saboda ya tsare mutuncinsa. Kaman dai ka yi aswaki a gaban mutane da matsayinka, a matsayinka na shugaba, kaman dai wani abu ne na zubar da mutunci. Waɗansu za su zaci haka. Saboda ka Imam Bukhari ya kawo wannan babi. Falamma waqa fil hadithi, lokacin da ya tarar a cikin hadisi ya zo cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam istaqa bi hadaratin nas, cewa annabin Allah yayi aswaki a gaban mutane. Dalla ala annahu min babi tatayyubi, sai ya nuna cewa aswaki yana daga cikin babin tsafta, wato abu ne la min babil akhar, ba kuma babi ne na ƙazanta ba, wato babi ne na tsafta ba babi ne na ƙazanta ba. Nabbaha ala dhalika Ibnu Daqiq al-Eid, wannan Ibnu Daqiq al-Eid shi ya iya gano wannan sirri a cikin wannan babin da Imam al-Bukhari yayi, kuma ya kawo wannan hadisin. Har yanzu wa kathiran, so da yawa, ma yutarjimu bi lafzin yumi ila ma'na hadithin lam yasih ala shartih. Wani lokaci yakan kawo babi, jigon da ya saka wa babin yana nuni zuwa ga wani hadisi, wato kamar da ya ɗauko shi a wani hadisi ne, ma'anan wani hadisi wadda bai tabbata a gurinsa ba, bai cika sharruɗansa shi Imam Bukhari ba. Aw ya'ti bi lafzil hadith alladhi lam yasih, ko kuma ma ya zo da lafazin hadisin gaba ɗaya, wani ɓangare na hadisin lafazinsa cikakke wanda bai tabbata ba ala shartihi akan sharaɗinsa, bai inganta ba sharaɗinsa sarihan fi tarjama, ya kawo shi a fili a wajen wato unwanin, wato babin kenan. Wa yuridu fil babi, sai ya kawo a ƙarƙashin wannan babin ma yu'addi ma'anahu, abinda zai ba da ma'anan wannan babin da ya kawo, da ya ɗauko wani hadisi ya mai da shi shine abin da ya babin da shi. Taratan bi amrin zahir, wanda wannan hadisin da ya kawo a ƙarƙashin wannan babin alaƙan a fili yake tsakaninsa da wancan hadisin da ya babi da shi. Bi amrin zahir wa taratan bi amrin khafi, wani lokaci kuma zai kawo shi da wani al'amari wanda yake a ɓoye, kamar yadda ya babi a ƙarshen kitabul iman da ya ce bab addinu an nasiha. Kaga wannan lafazin hadisi ne a Sahihul Bukhari, a Sahihu Muslim afwan, amma hadisin bai inganta a wajen Imamul Bukhari ba. Saboda haka sai ya ɗauko wani ɓangare na wannan hadisin sai ya saka shi a matsayin babi, sai ya kawo hadisin a Jarir bin Abdullahi al-Bajali wanda yake ɗauke da ma'anan wancan hadisin addinin nasiha ɗin, ta inda wato akwai alaƙa ta a fili tsakanin waɗannan hadisai. Wancan bai cika sharaɗinsa ba, wanda ya kafa dalili da shi ya cika sharaɗinsa. Saboda haka Imam Bukhari yakan yi wannan. A wani lokaci kuma min zalika, daga cikin misalan wannan, a qauluhu, faɗinsa, babul umara min Quraishin, babu al'umara min Quraish, babin da ya zo don bayanin cewa babun al'umara min Quraish, babin da ya zo don bayanin cewa shugabanni daga cikin Qurayshawa ne ya kamata su kasance. Wa hadha lafzu hadithin, wannan maganan da Imam Bukhari ya faɗa al'umara min Quraish lafazi ne na hadisi. Yurwa an Ali radiyallahu anhu, wanda ake ruwaitowa daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Wa laysa ala shart al-Bukhari, amma wannan hadisin bai cika sharaɗin Imam al-Bukhari ba. Wa aurada fi hadith, sai ya kawo a ƙarƙashin wannan babin hadisin da la yazalu walin min Quraish, ba za a gushe ba ana samun jagora daga cikin ko shugaba daga cikin Qurayshawa. Daga cikin wa minha qawluhu, hakan nan daga ciki faɗinsa, babu thnani fama fawqahuma jama'a, babin da ya zo don bayanin mutum biyu zuwa sama Ana ƙirga su a matsayin jama'a, wato daga nan ake fara sallan jam'i, yana farawa daga mutum biyu. Wa hadha hadithun, wannan faɗinsa ithnani fama fawqa huma jama'a, wannan hadisi ne yurwa an Abi Musa al-Ash'ari, wanda ake ruwaitowa daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda. Walaysa ala shart al-Bukhari, sai dai hadisin bai cika sharruɗan Imam al-Bukhari ba. Wa aurada fihi, ya kawo a ƙarƙashin wannan babin fa'adhina wa aqima, hadisin Malik bin al-Huwairith da ya zo a cikinsa cewa fa'adhina wa aqima, ku kira sallah kuma ku tada iqama, wal ya umma kuma ahadukuma, ɗayanku ya muku limanci. Kaga su biyu ne, annabin Allah a nan ya ƙirga su a matsayin cewa su ɗin nan sallan su za su yi shi jam'i ne a matsayin jama'a, wato jam'i yakan fara daga mutum biyu kenan. Wa rubbama iktafa ahyanan bi lafzi tarjamati allati hiya lafzu hadithin lam yasih. Wani lokaci yakan takaita wani lokaci, yani waɗansu lokuta ‘yan kaɗan, yakan takaita da lafazi a wanda zai saka a babi, wanda ya babi da shi, wanda lafazin hadisi ne wanda bai inganta ba ala sharti, akan sharaɗinsa. Wa aurada ma'aha athar, bayan ya kawo wannan ɗin sai ya kawo wato athar, wanda a nan yana nufin athar maganan wato abin nan, maganan tabi'ai ko sahabbai, athar wato ya kawo maganan sahabi ko tabi'i, ko kuma ya kawo aya au aya, ya kawo aya don ya mara wa wannan babin, ya zama na ko ɓangare ne na babin wanda yake ƙarfafa shi, ko da ya kawo ɓangare na hadisin da bai inganta akan sharaɗinsa ba, yakan yi wannan. Faka annahu yaqul, kamar kai ka ce yana ce maka ne, lam yasihha fil babi shay'un ala sharti, cewa kwata-kwata ma a babin babu hadisin da ya inganta, amma dai ya kawo wannan magana, wannan hukunci, tun da dai ana magana a kai, akwai malaman da suke kafa dalili ko an tattauna irin wannan mas'ala, amma ni a bincike ban samu hadisin da ya cika sharuɗana da zan iya kawowa ba, amma ga maganganun sahabbai, ga kuma aya daga cikin Alƙur'ani wanda ke ƙarfafa wannan mas'ala da na kawo a wannan babi ɗin. Saboda haka fakanahu yaqulu lam yasih fil babi shay'un ala sharti walil ghaflati. Saboda haka Imam Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa saboda jahiltan an hadhihi al-maqasid ad-daqiqa, jahiltan waɗannan abubuwa manufofi, wato waɗanda suke Imam al-Bukhari yake nufi da su a cikin babukansa, waɗanda suka jahilci wannan, i'taqada man lam yum'in an-nazara annahu taraka al-kitaba bila tabyid, wanda bai yi zurfin bincike da fahimta na wannan littafin ba, sai ya zaci cewa Imam al-Bukhari ya ƙyale littafin bai tsara shi ba, tattarawa kawai ya bar shi haka, wato kaman wato bai tantance ya matsa tsari ya gyara shi ba, ya tace shi ba. Waman ta'ammala zafar, wanda amma yayi tunani yayi zurfin kallo na wannan littafi, la shakka zai rabota ya fahimta. Waman jadda wajad, wanda wato yayi ƙoƙari lallai zai tarar da abin da ya ƙoƙari zai same shi. Wa qad jama'a al-allama, akan wannan ne aka samu daga cikin marubuta masu hidiman Sahihul Bukhari. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala, idan Allah ya sa muka dawo a biyo mu za mu ɗora daga inda muka tsaya na bayani akan yadda Imam Bukhari ya tsara littafinsa na babuka da alakan da ke tsakanin babi da kuma abin da ya shafi wato a hadisin da yake kawowa a ƙarƙashin su. A biyo mu insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة.
فأشار إليهم رسول الله صلى الله.